Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Sai mu sa ɗaya daga cikin wanda jirgi ya haɗari da su, wanda jirgin nan na gwamnati Najeriya kuma gwamnati
Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Saudi Arabia da su shigo wannan al'amuran su ga cewa an samu maslaha, saboda mutanen nan a gaskiya aniyar su ma ba su so mu kwana sati ɗaya ba, kwana 7 a biya musu bukatunsu don su sake mu, amma gwamnatin Najeriya ta yi biris da wannan al'amari, ta nuna ba ruwanta. A dalilin haka muke ƙara kira ga manyan ƙasashen duniya irin su Faransa da Saudiya da Saudi Arabia da Ingila da Amerika da su taimaka, da other international communities, United Nations, su ECOWAS, su OAU, su shigo su taimake mu don su ga an samu maslaha mun koma da iyalanmu.
Da wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wannan shine sakamakon abin da muguwar uwa gwamnatin Najeriya ta haifar wa 'ya'yanta. Kuna ganewa, ku duba da kyau, wannan shine sakamakon, ba nufin mu ba ne mu aiwatar da wannan al'amari. Amma sakamakon abin da gwamnatin Najeriya take ta kafa wani kwamitin shan shayi a Kaduna, wai da niyyar su tattauna don a karɓi waɗannan mutane. Suna nan suna shan shayin su. To ku sani, wannan abun da kuke ba wata kwamiti da za su kuke wani abun da kuke ƙoƙari ku yi. Mun sani ƙoƙarin ku shine ku aiwatar wai ku karɓi makamai. Ba bindiga shine sakamakon ku ba. Mu da muke gani da jirgin ku da bindigun ku duk gaba ɗaya bai wuce gidan gizo gizo ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah muke, ba ma tsoron kowa. Na Allah muke, kamar yadda muka ɗauka ma Allah alƙawari mun ba da jini.